Ban ga yadda Atiku, Peter Obi da kuma Kwankwaso ba za su iya karɓar mulki a hannun Bola Ahmed Tinubu, inji Zainab Suleiman. Wata 'yar jarida, Zainab Suleiman, ta bayyana ra'ayinta kan makomar siyasar Najeriya, inda ta ce ba ta ga yadda manyan 'yan adawa irin su Atiku Abubakar, Peter Obi, Rabi'u Musa Kwankwaso za su iya karɓar mulkin ƙasar nan daga hannun Shugaba Bola Ahmed Tinubu matuƙar ba su samu haɗin kai ba. Sa'an nan Zainab Suleiman ɗin ta ƙara da cewa babban ƙalubalen da ke gaban 'yan adawa shi ne rashin haɗin kai, wanda a cewarta zai iya rage musu damar samun nasara a zaɓe ta shekara ta 2027. Ta bayyana cewa duk da cewa Atiku, Peter Obi da Kwankwaso na ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasa a Najeriya, rashin samun matsaya guda ta haɗin kai tsakaninsu na iya zama babban cikas ga yunƙurinsu na karɓar mulki. Ban ga alamun da Atiku, su Peter Obi da Kwankwaso za su iya karɓar mulkin Najeriya ba a hannun Tinubu domin ba su da haɗin kai, inji Zainab Suleiman. Sa'an nan ta ƙara da cewa 'yan adawan na son samun nasara a siyasance, akwai buƙatar su rage bambance-bambance da ke tsakaninsu tare da samar da tsari guda da zai haɗa manyan ɓangarorin adawa. Sai dai a wannan magana ta Zainab Suleiman ra'ayi ne kan yanayin siyasar ƙasar. Yayin da makomar zaɓe da wanda zai samu nasara zai dogara ne da abubuwa da dama, ciki har da ƙuri'un 'yan Najeriya da kuma yadda jam'iyyoyin siyasa za su tsaya yaƙin neman zaɓe a shekara ta 2027. Tabbas a cikin kalaman Zainab Suleiman akwai gaskiya sosai a cikinta. Kuma sannan ta yi nazari sosai, ta hango abin da su kansu 'yan siyasa ba su hango da kansu ba. Tabbas haɗewar Kwankwaso, Peter Obi da kuma Atiku Abubakar haɗewa ce mai ƙarfi ta siyasar da ba a gani ba a shekarun baya, wanda in suka haɗa kansu za a ga abin da ba taɓa gani ba a cikin siyasa. A kwanakin baya sun haɗa kansu, amma kuma duk da haka sun sake rabuwa. Amma kuma duk da haka akwai buƙatar idan har suna so su ga cewa sun samu nasara akan Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2027, akwai buƙatar su haɗa kansu, sannan su cire dukkan wani son zuciya da kuma wani son rai, su duba mafitar al'umma, su duba cewa me wannan ce hanya mafita kaɗai da za su iya kayar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a wannan shekara. Saboda ƙarfin da Bola Ahmed Tinubu ya yi, duk da cewa da yana da maƙiya, kuma ce duk da cewa da yana da rashin masoya sosai ba ɗan kaɗan ba, yadda gwamnatin tashi ta kawo abubuwa dama cikas a Najeriya, especially matsalar rashin tsaro da ya addabi arewa da kudu da kuma Najeriya gaba ɗaya, da kuma yunwa da kuma tashin man fetur da kuma tashin kayan masarufi, wanda wannan abubuwa kaɗai sun isa su kawo ƙarshen mulkin Bola Ahmed Tinubu a Najeriya. Amma sai dai bambancin kan haɗi nasu shi kaɗai kan iya sa su ƙi samun nasara shekara ta 2027, wanda wannan ba shi ne abin da muke buƙata ba.